Ga wanda suke kan mulki yanzu, in dai ba ikon Allah ba, an ce fa ƙwace goruba hannun ɗan kuturu akwai aiki. In second term ya zo, kullum dama akwai jan aiki.
Musamman kila an ɗanɗana daɗin kujera.
Saboda kowa zai ɓallo nashi. Ko baka dan ai dama da Allah ya baka shugabanci haka ne. Wanda bai da komai wake neman shi, wake neman abin hannun shi? Amma kana riƙe da wani abu ko ya yake, akwai wani can shi ma yana son wannan abin da ke hannunka. Shi kuma zai iya ƙoƙarin shiga ya ƙwace. Babu shakka Gwamna Dikko Umar Radda ya taka kuma yana taka rawan gani akan tafiyar da harkokin mulki na jihar Katsina.
Kamar a waɗanne fannoni wanda kake ganin kai kila sun fi ɗaukar hankalinka a mulkin shi kawo yanzu?
To ai sai in ga fannonin suka ɗauki hankali na ina office, ina gabana shekara 8. Kusan wannan fannoni na ga shi kanshi wannan bawan Allah ya ɗauka. Alal misali, ka ɗauki sector by sector ko sashi da sashi. Idan ka duba matsalar da tafi damun a arewacin Najeriya, musamman jihar Katsina, za ka ga tsaro na ciki, yana kuma kan gaba. Da kuma babu shakka an ga matakan da ya ɗauka kan kafa wannan hukuma ta Community Watch.
Wato matasa da aka ɗauka masu aikin bada tsaro.
Ɗauka masu aikin bada tsaro, musamman ƙananan hukumomi da ƙauyuka. To wannan ba shakka ya taimaka kuma ya inganta aikin da jami'an tsaro ke yi, dan su ma ba za a rena musu ba. Amma babu shakka ya taimaka wato wajen ƙara inganta tsaro a cikin jihar Katsina da kuma cikin ƙauyukanmu da biranenmu.
Ganin a da an samu kikikaka bayan kayi gwamna kana PDP, APC ta zo ta anshi mulki, abubuwa da suka faru wanda tun daga lokacin Umaru har zuwa lokacin duk yanzu duk wanda ya gwamnan jihar Katsina fatan shi Katsina ta ci gaba. Sai gashi kuma yanzu da kai da tsohon gwamna Masari kuna inuwa ɗaya, jam'iyya ɗaya, da kuma shi wannan gwamna na yanzu. Ya kake kallon hakan zai taimaka, haɗin kanku zai taimaka wajen ci gaban jihar Katsina?
To ai shi haɗin kai yana da muhimmanci a siyasa, musamman in ana tunanin al'umma da ƙasa da jiha. In ba a tunanin al'umma da ƙasa da jiha, ana tunanin kai kawai, to haɗin kai sai ya wahala. Amma ba mu da matsala haɗa kanmu a jihar Katsina, don mun san muhimmancin taimaka ma jihar mu ta ci gaba da al'ummar mu su ƙara samun ɗaukaka da ƙaruwa. To wannan shi ya jaza dalilin da ya sa ka ga muna ta yin abubuwa tare, kuma babu shakka wannan abu ne mai ma'ana. Kuma har su ma dattawa na jihar Katsina gabaki ɗayansu, duk wani dattijo da ke jihar Katsina da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin abin da ake tafi, ya kamata a haɗa kai don a ceci jihar, a taimake ta ta ci gaba a kowane mataki.
Ganin 'yan magana na cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa, shin ƙila akwai wasu darussa da ya kamata shi wannan gwamna ya koya wanda kuka yi a gwamnatin ku wanda zai taimaka wajen gyaran jihar Katsina?
Eh, darussa suna nan da dama. Na farko dai haƙuri. Shugabanci aiki ne na haƙuri. Kuma aiki ne wanda ko shakka babu sai mutum ya daure, ya jajirce, kuma ya sa tsoron Allah ciki. Ko babu yadda za a yi kana shugaba dama, don duk ɗan adam ajizi ne. A ce abin da ma ka ƙudurta a zuciyarka da kake son ka aiwatar na alheri ga al'umma, ba lallai ba ne ka samu samun aiwatar da shi 100%. Amma dai ko shakka babu, shugaba yana da muhimmanci ya fahimci haka, kuma ina ganin wannan bawan Allah ya fahimci muhimmancin tsayawa a jajirce a al'umma aiki kuma a sa tsoron Allah ciki.
Yanzu Your Excellency, a iya cewa kun gamsu da tafiyar salon mulkin Malam Dikko Radda?
Alhamdulillahi, saboda kamar yadda na ce maka, in ka dibi matakan da yake ɗauka fannoni daban-daban. Alal misali, yawan makarantun da ya ƙara gina na secondary school da wato harkar ilimi ga bakin ɗayanta da ya mai da hankali a kanta. Har yara irin wanda muka tura ƙasashen waje su koyi karatu ɗin nan, ya tura wasu China da su Egypt su je su koyi su AI, artificial intelligence da medicine da sauransu. Wanda mu ma mun yi haka. In ka ɗauki fannin lafiya, akwai primary health care agencies ko development agency wanda aka mai da hankali kan gyaran asibitoci da ɗaukan ma'aikata da faɗaɗa wato wurin da ake aiwatar da harkar kula da lafiya na cikin jiha da ƙananan hukumomi da ma ward ward. Sannan kuma in ka ɗauki wato fanni na noma, shi ma ana tallafawa wurin ba da taki mai rahusa, ko ana sauƙaƙa wa mutane wato kayayyakin da za a amfani da su wurin noma da na rani da na damina. So ashe ko kaga kenan abubuwan da ake tafiya da su harkokin gwamnati a jihar Katsina yanzu, sai mu ce alhamdulillah. Shi ma harkar ilimi, kada in manta, akwai maganan WAEC da NECO da NABTEB da NABAIS da ake biya ma yara kuɗin makaranta sada ina office. Kuma na ga wannan ma an ci gaba da shi. Kaga abubuwa ne na a yaba wannan ƙwarai da gaske.
Don duk wanda ke son jihar Katsina, yake son al'umma ta ci gaba, sai an mai da hankali kan ilimi sosai. Ba a yi ƙasa da gwiwa ba kan albashin ma'aikata. Ana ba su albashi akan kari kamar yadda mu ma muka yi ta yi. Kuma na ga an fi da maƙudan kuɗi da dama, wato wanda aka biya pensioners, kuma aka ci gaba da contributory pension scheme yanzu haka a cikin jihar Katsina. Wannan abubuwa ne wanda ga su nan kowa ya sani, kuma gwamnatin tana faɗi da kanta, kuma al'ummar da abin da ya shafa sun sani. So in ka ɗauki kowane fanni, ɗauki fannin hanyoyi da gine-gine da ake na wato infrastructure. Shi ma kowa ya san irin da aka yi ta faɗaɗa hanyoyi da ke cikin birnin Katsina da wanda suke na an gaya mana an ce ana yi su ma a Funtuwa ko an fara a Funtuwa da sauran ɓangarori daban-daban. To da kaga kenan aiki na raya al'umma da raya ƙasa da tallafa ma al'umma ana kai. Fannin addini ma, in ka ɗauki fannin addinin Musulunci, wanda shi ne mafi yawan mutanen Katsina suke mabiya addinin Musulunci, to za ka tarar da an kafa hukumar Hisba ɗin nan, ko an kafa commission na zakat da waƙaf. Duka wasu matakai ne da aka ɗauka don a mai da hankali kan harkokin addini. Masallatai ma na ji ana gyaggyara su. So a taƙaice dai kaga duk wannan abubuwa da ake ta yi wasu abubuwa ne wanda mu muke jin daɗi, kuma na tabbata har ga Allah al'umma su ma suna jin daɗin wannan.
To za ka ga saɓanin wasu jihohin, za ka ga tsohin gwamnoni suka yi wa gwamnati mai ci sabiyar takalmi saboda ba su son a ce ta yi abin da su ba su yi ba. To kusan rahotanni suna nuna abin ya bambanta a jihar Katsina. Kuna ta son ku ga abu amma kila ma fiye da naku saboda ci gaban jihar. Menene sirrin abin?
To ai sirrin shi ɗaya ne, zukata na mutane. Idan zuciya tsakani da Allah ana son a taimaki jiha, a taimaki al'umma, ba za a tsaya ana faɗa ba kan abin da bai taka kara ya karya ba. Yawancin faɗace-faɗacen da ka ga ana yi kan son zuciya ne ko son biyan buƙatar kai. To in ana son zuciya ko son biyan, ba za a tunanin al'umma ba ko jiha. Mu kuma alhamdulillahi muna tunanin jihar, muna tunanin al'umma a kowane lokaci a duk inda muke. Shi yasa muke ganin haɗin kan namu zai fi amfana jiha da rashin haɗin kai. Gama hasali duk inda kaga ana wannan matsaloli, kowace jiha ka diba, za ga biyan buƙatar kai ce, ko wanda suka sauka ko wanda ke kai ko dukansu. Kowa na son ya yi abin nan. To kuma hada harkar ma wani lokaci magoya baya su ma suna ɗan hasa wuta tsakanin can da nan saboda su ci abinci.
To yanzu kuna ƙaurace wannan kenan.
To ai alhamdulillah mu ba mu faɗa cikin wannan yanayin ba. In ma dai ana yi cikin yadda Allah, ba cikin ba wanda ya mai da kai akan wannan.
To ya zo daidai da wani wuri wanda zaka ji ana cewa ai shi ma ya koma jikin gwamna, akwai yaran shi wasu duk ya aje su gehe bai tafiya da su. Me zaka ce kan wannan?
Yo yara ai na farko dai mutum Allah ke da shi ba wani ba. Saboda haka bani cewa ni ina ma da wani particular mutum wanda ba Allah ke da shi ba. Kowa ka gani tare da ni nawa ne, kuma muna tare da su, kuma alhamdulillah muna tafiya.
Cikin yaran ka ba wanda za a ce yanzu an aje shi wanda aka tafiya da shi a baya?
Kamar an aje kamar yaya?
Kamar ila wanda ba a harkar siyasa da shi yanzu, ila ya bauɗiya ta wata jam'iyya.
Ya ka tuna fa ni ba ni ne gwamna yanzu ba. Kuma mutane na da ra'ayin kansu su je su yi abin da suke so. Ko ɗan da ka haifa yana iya tafiya wata jam'iyya daban, ba wai wanda ke tafiya siyasa da kai ba. Amma dai gwargwadon hali duk wanda muka taho da su bisa kan amana muna nan tare da su.
Ya kake kallon siyasar 2027, musamman gwamnan Katsina, yadda kuke faɗin ga abubuwan da sauransu, amma akwai waɗanda suka na ganin bai cancanta ba, suna son su kauda shi?
To ai kar ka manta ita kujerar siyasa ko kujerar mulki kullum tana tare da adawa. Ba da za a yi ko kai yanzu nan Jargaba da kake aiki gidan rediyo, akwai wanda ke son ya ƙwace kujerar ka kila in ya samu dama, ya samu gangara. Saboda kenan ba abun mamaki ba ne. Shi mulki dama haka ake ko kowa samun shi ake yi. Wanda suka yi Allah ya ba su, to sai su riƙa da kyau kuma su tsoron Allah kuma su yi al'umma aiki. Wanda bai samu ba kuma ba za ka hana shi da kokowa ya nema ba. Abin da dai bai da kyau yake da muni shine wato garin neman mulkin a sa ɓatanci wanda ba tsakani da Allah ake sa ba zai taimaki al'umma ba. Amma dama kana mulki dole ai a ce nan kayi daidai, nan kayi ba daidai ba. To shugaba na gari na ƙwarai zai riƙa diba wani abu ne aka fiɗe, ko da wanda bai son ka ne ya fiɗi kayi ba daidai ba, in ka diba ka auna ka ga baka daidai ba sai ka gyara. Ya zama mataki na gyarawa. Amma ɓatanci wanda kawai dan a ɓata ka ne saboda ana neman mulki ko kujerar da kake kai, wannan yana tattare da hidimar siyasa. To irin wannan mutum sai ya kau da kai ya ci gaba da aikin shi tsakani da Allah, Allah kuma zai tsaya mashi.
To me zaka ce wa al'ummar jihar Katsina game da Malam Dikko Radda da kuma Bola Ahmed Tinubu, ganin guguwar siyasa dai na ci gaba da karatuwa, ana ci gaba da neman mutane?
To na farko dai kada mu manta, mu a matsayinmu na musulmi kullum muna fiɗi kuma mun yarda da haka, ni ma na yarda da haka, musamman ma ni na yarda da wannan.
Cewa mulki na Allah ne, shi ke ba da shi ga wanda ya so, a sadda ya so, a yanda ya so. Kuma in ya ga dama ya karɓa hannun wani ya ba wani. Wa'annan shugabanni da muke da su yanzu, da Bola Ahmed Tinubu da Dikko Umar Radda a jihar Katsina, duk ma wanda suke riƙe da madafan iko a cikin faɗin jihohin tarayyar Najeriya. Wato Allah ne ya ba su wannan. Saboda haka mu abin da muke nema shine mutane in za su yi abu su yi adalci. Ba za ka hana mutane tun demokradiyya ce ba su fito su ce suna neman kujerunsu. Da shugabancin Najeriya da gwamnatin jihohi, ko ba haka ba? To amma ko da haka ɗin ta taho, mutane sai su auna su ga menene ake musu ko me gwamnatocin da ke ci ke musu na alheri. Akwai ɓatanci da za a yi na siyasa kawai don siyasa ce, kuma dole a je a yi shi saboda haka siyasa ta gada, haka mutane suka saba. To amma mutane sai su riƙa kula su diba. Ya to mu da muna office, ai mu ma da muna neman mu koma karo na biyu, ba irin abin da ba faɗi kanmu ba. Amma da mutane suka yi haƙuri suka ba mu dama, kuma cikin yarda Allah, Allah ya yarda muka sake komawa. Ai kaga abubuwan da muka ci gaba da shimfiɗa wanda muka taho da su sun yi amfani ga jama'a, kuma jama'a sun gani, sun shaida, kuma sun sani.
To
To su ma wannan da ke kai yanzu sai a musu uzuri. Shi abin da addinin Musulunci ya gwada mu, shugabanni a yi masu addu'a a taya don shi ya kayan shi Allah Ubangiji subhanahu wataala. To a yi musu addu'a don in sun yi daidai al'umma za su amfana. In ko sun tsaya kan kurakurai, an ba su da kurakuransu, to har al'umma sai sun wahala. To ina ganin ya kamata mu ci gaba da yin fatan alheri da kyakkyawan zato ga wannan shugabanni namu, musamman shi President Bola Ahmed Tinubu da shi Gwamna Dikko Umar Radda.
Ka yi gwamna shekara 8, shekara 4 ka zo shekara wa'adi na biyu ka nema. Ya za ka bayyana wahala ko kuma gogayyar neman second tenure, ma'ana karo na biyu na gwamna, ya zama darasi ga saura?
An second tenure ga kowane gwamna aiki ne ba ƙarami ba. Saboda shi second tenure yana tattare da wato da ina jin hamayya ta siyasa da ma ƙiyayya wadda ba ta siyasa ba. Za su fito fili ko mutane za su gani. Amma ka san na gaya maka, ka dogara ga Allah, matsayin shugaba ka yi don Allah, ka sa tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, in dai kana tare da Allah nan tsaye tsaye da kai. Dan in ka dogara gare shi ya isa maka. Ba wani dabara ko wani tsimi ko tani da zai baka mulki ko ya hana ka shi. Ba dabara ka ta kawo ka ba in the first place. Ba kuma rashin dabara ka za ta fidda ka ba. Saboda haka abin da ake so mutum ya dogaro da Allah subhanahu wataala. Ya tsaya nan inda kuma ya ci gaba da aikin alheri ga al'umma kuma da tattalin dukiyar jama'a, ya iyaka ƙoƙarin shi. Bai hana a zage shi, bai hana a zarge shi, bai hana a yi mashi sharri, bai hana a yi mashi ƙarya, bai hana a munafuce shi, duk ba ka iya hanawa. Amma dai in second term ya zo, kullum dama akwai jan aiki.
Musamman kila an ɗanɗana daɗin kujera kuma.
Saboda kowa zai ɓallo nashi. Ko baka dan ai dama da Allah ya baka shugabanci haka ne. Wanda bai da komai wake neman shi, wake neman abin hannun shi? Amma kana riƙe da wani abu ko ya yake, akwai wani can shi ma yana son wannan abin da ke hannunka. Shi kuma zai iyaka ƙoƙarin shiga ya ƙwace. To amma haka tuna kamar da Bahaushe ya ce, wato ga wanda suke kan mulki yanzu, in dai ba ikon Allah ba, an ce fa ƙwace goruba hannun ɗan kuturu akwai aiki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.